Sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Abubuwan da suke jawo aljani ko shaiɗan ko asiri ko tsafi ya shiga jikin mutum kai tsaye. Idan kana aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da zan ambata, to ka sani a kowane lokaci aljani zai iya shiga jikinka. Saboda haka sai ka kiyaye. Wanda ya rubuta wannan rubutu kuma yake karantawa 'yan uwa masu sauraro, wai ana ce masa Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki. Nambobinsa na WhatsApp 081 4461 30 30 ko kuma 080 22999691. Daga cikin abubuwan da yake sawa aljani ya shiga jikin mutum, mace ta riƙa bayyana tsiraicinta a fili, ta riƙa saka matsatsin kaya ne, ɗamammen wando ne, a'a ta fito da gashinta, wato wani ko dai ta sa wasu kaya da za su bayyana jikinta ko ƙirjinta ko bayanta. Wai ita a wajenta ta yi haka ne domin ta ja hankalin samari. Ko ta riƙa ɗaga muryarta tana kwararrasa kowa yana ji. Ko ta zauna dai kawai da ɗan gyale an fito da tsiraici. Wallahi yin haka zai iya sawa aljini ya ganki ya ji yana so kawai ya shige jikinki. Domin shaiɗanun nan su ma fa suna da sha'awa kamar yadda 'yan maza suke da sha'awa. Saboda haka ku kiyaye. Daga cikin abin da ke sawa aljani ko shaiɗani ko sihiri ya shiga jikin mace ko namiji, akwai mutum ya zama mai yin wasa da sallah ko kuma ya riƙa yin wasa da yin addu'a. Ba zai addu'a ba, shi ba ruwansa da addu'a, kawai ɗan boko ne. Duk wanda ya zama yana ɗaya daga cikin wannan wasa da sallah ko rashin yin addu'a, to kowane lokaci shaiɗan zai iya samun damar shiga jikinsa. Na uku, mutum ya cire kayansa ba tare da ya yi addu'a ba. Cire kaya ba tare da an yi addu'a ba hatsari ne babba. Ko mutum ya kwanta a ɗakin bacci tare da kaya masu nuna tsiraicinsa, ko da namiji ne, ko kuma da kayan bacci wanda dai bai kamata dai kowa ya gani ba, kuma bai addu'a ba. Ko mace ta riƙa kallon tsiraicinta da kanta, wannan abun babban hatsari ne. Tana mamakin yanda take da kyau ba tare da ta yi addu'a ba. Ko kuma mace ita kaɗai ta riƙa ta cewa, ta yi ta cewa wallahi ina da kyau, ai ina da gashi, ai ina da kaza, dama haka jikina yake, kai gaskiya ni kyakkyawa ce. Ko da mata aure ce, faɗin wannan a ɗaki ke kaɗai yakan iya sa shaiɗanun da suke kusa da ke kawai su afka jikinki. Ba mu hana ki yabi kanki ba in kina da kyau, amma ki tabbatar kin yi addu'a kafin ki nuna tsiraicinki ko da ga ke kanki ne. Masu kallo da sauraro, ku dakace mu, za mu koma insha Allah.
Ko ma mai ruƙiyya, kamar yadda na faɗa, muna ruƙiyya ko ina a duniya. Ba ma dole sai ka kawo mana mara lafiyan ba. In ka kawo mana, masha Allah, in ma baka kawo ba, shikenan, za mu yi ta a nan. To za a iya tuntuɓar mu ta 08144613030 ko a tuntuɓe mu ta 0802299.
691. Waɗannan lambobi da ana yin wasu da su.
Daga cikin abubuwan da suke sawa aljani ko shaiɗani ko sihiri ya shiga jikin ɗan adam, mutum ya shiga banɗaki ba tare da ya yi addu'a ba, ko kuma mutum ya shiga banɗaki ya riƙa yin magana a cikinsa. Yin hakan yana kawo shigar aljani jikin ɗan adam. Ya kamata a kula in an shiga banɗaki kar a yi magana. Sannan akwai ladubban shiga banɗaki wanda mun faɗe shi a wasu shirye-shiryenmu. Abu na gaba, mutum ya daina ambatan Allah, ya daina yin zikiri. Duk mutumin da ya daina yin zikiri, to ya sani shaiɗan zai iya shiga jikinsa kai tsaye, saboda Allah yana faɗa a Alƙur'ani, wa man ya'shu an dhikrir rahmani, wanda duk ya rayu ba tare da yana yin ambatan Allah ba, nuqayyid lahu shaytanan, za mu haɗa shi wato da shaiɗan, fa huwa lahu qarinun, ya zama wato shine ƙarininsa, abokinsa. Allah ya ci gaba da cewa wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtaduna. To kun ga kenan rashin yin ambatan Allah da zikiri yana sawa shaiɗan ya shiga jikin mutum ko aljani ko tsafi. Saboda haka sai a kula. Abu na shida, kaɗaita daga jama'a. Mutum ya riƙa zama wajen da ba kowa kuma ya daɗe a wannan wajen, sannan kuma bai addu'a ba. Wannan shi ma yana taimakawa aljani kai tsaye ya taho da gudu, sai dai ka ji wuf ya shige jikinka ko ya shige jikinki. Daga cikin alamomin da suke nuna shaiɗanu suna tare da mutane shine mutum ya zama wato separated from the people, ko haka ake cewa, ya zama isolated, ya zama shi kawai ya yi isolation ɗin kansa, ya keɓe kansa shi kaɗai. To wannan babban kuskure ne, duk mai irin wannan sai ya ƙoƙari ya gyara ya kuma daina. Daga cikin abin da ke sawa aljani ko shaiɗan ya shiga jikin ɗan adam shine mutum ya zama yana aikata laifi, bawa ya nisanci Ubangijinsa, ya ta aikata laifuka, duk abin da ya ga dama shi zai aikata. Duk mai yin haka ya sani aljani zai iya shiga jikinsa, shaiɗan zai iya shiga jikinsa, tsafi da sihiri take idan aka yi zai iya kama shi. Saboda Allah yana cewa inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikuna. Ma'ana shaiɗan yana da damar ya shiga mutum wato jikin wanda ya kasance ya fanɗare daga dukkanin dokokin Allah. Abu na gaba, mutum ya sadu da matarsa ba tare da yayi addu'a ba. Musamman kai tsirara kai da matarka ba tare da ka ambaci Allah ba. Yin hakan yana sa shaiɗanu su shiga jikin mutum. Kun ga kenan duk lokacin da bawa ya zo wajen iyalinsa yana da kyau ka nisanci surutai da wasu abubuwa, ka ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Addu'ar da ake so bawa ya karanta kenan yayin da ya zo wajen iyalinsa. In baka yi haka ba, shaiɗan zai iya shiga jikinka. Wasu tun a nan lokacin fara mu'amala aure, aljanu suke kama 'ya'yan da za a haifa, sannan su yi ta haddasa faɗa tsakanin ma'auratan. Dalili, ai baka yi addu'a ba. Ga addu'a cin da na faɗa, Manzo Allah sallama yana cewa law anna ahadakum, da ɗaya daga cikin ku, idza arada an yati alahu, zai yi nufaci zai je wa matarsa, ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allah ka nisantar da shaiɗan daga gare mu da kuma abin da za ka azurta mu da shi. Fa innahu in qudira bainahuma waladun fi dhalika lam yadurruhu shaytanu abadan. Da za a samu ɗa a wannan saduwar, shaiɗan ba zai taɓa cutar da shi ba. Ma'ana mutumin da ya addu'a a wannan lokacin da zai sadu da iyalinsa, in Allah ya kaddara za a samu ciki a wannan kwanciyar, shaiɗan ba zai iya cutar da yaron. Wannan haka yake, shaiɗan ba zai cutar da shi ba. A nan zan tsaya, sai mu haɗu a rubutu na gaba insha Allah. Don turo mana da tambaya sai a nemi waɗannan lambobi kamar haka: 081 4461 3030 ko kuma 08022999691. Dr. Hafiz Mahmud Shuwaki yake wannan bayani, sannan kuma an ce da Allah a turawa al'umma wannan saƙo domin su amfana. Wassalamu.